Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Ƙaddara, kashi na 28. Duk wani abu da zai ƙara masa raɗin rashin nashi iyayen a kusa, Khalid na kauce masa, ba shi kaɗai ba ma har da Sa'adi. Saboda duk yanda ake bikin ranakun iyaye na duniya, ko Julɗa bai taɓa ganin sun saka ba. Ko da suna sakawa, suna tabbatar da bai gani ba balle ran shi ya so su. Daga baya zai samu Salim a tsaye a bakin ƙofa, zai miƙa masa hannu alamar ya bashi sakamakon, yana ɗorawa da "Kai abin kirki ko ka kunyata ni?" Haka ne ya tafi ƙasar waje, schedule ɗin shi gaba ɗaya Salim ya saka ya tura masa ta email. Yana ganin duk wani motsin shi. Ranakun da yake da presentation, test ko kuma jarabawa. Sai da ya zama duk wata nasara da zai samu a harkar makaranta, yana da wanda zai raba hakan da shi. Sun yi duk wani ƙoƙari suna kan yi wajen rage masa kaɗaicin da suke tunanin sun san yana ji. Amma a cikinsu babu wanda zai taɓa fahimta. Babu wanda zai gane, Madina ce kaɗai zai ce ta san abin da yake ji, ta fahimta. Ita kaɗai ce yake kallo yana jin ba shi kaɗai ba ne ba, akwai wanda ya fahimta. Shi yasa yau yake jin wani irin kishinta da bai taɓa tunani ba. A wani sashi na zuciyar shi sai yake jin kamar ta ci amanar shi ne da ta bashi ya tsaya shi kaɗai yanzu a wannan kaɗai na rashin majingini. Ya za ta gana ta iyayen ita kaɗai, shi kuma fa, ta ina zai fara yanzu, wa zai kalla ya fahimce shi ba tare da ya ce komai ba? Ya ɗauka ganin su Babuga, ganin yawan dangin da yake da su, ya rage masa wani kaso a cikin wannan kaɗaicin, ashe ƙarya yi wa kanshi. Ya dai ji daɗi, ko yanzu aka yi masa maganar tsatsan shi, yana da dangin da zai nuna, ya ce tushen shi ne, asalin shi. Ko Babuga bayan sun natsa ya kalle shi ya ce masa, "Bukar fa?" Ina jin idanuwan Khalid da yake zaune a gefe suna bin shi. Ya haɗiye wani ƙaton abu da ya ji ya tokare masa maƙoshi kafin ya iya faɗin, "Ban sani ba, ban san inda yake ba." Da dukkan gaske shi. Kai Babuga ya jinjina masa kamar ya fahimta. Sun yi sallama cike da mutunci da alƙawarin Naufal ɗin na ci gaba da kawo musu ziyara lokaci zuwa lokaci. Ya kuma yi musu alƙawari. Da suka fito daga gidan suka shiga mota, sai ya kalli Khalid ya ce, "Hamma, anya min kyauta idan muka juya ba mu nemi ahalin Dada ba?" Kafaɗu Khalid ya ɗaga masa. Shi ba mai hayaniya ba ne ba. Asali zai iya ƙirga abubuwan da suke bata masa rai da lokutan da hakan ta faru da yatsun hannuwan shi. Sai dai aka baki ɗaya labarin da ya ji a bakin Naufal. Ran shi yayi bacin da bai taɓa yi ba. Zuciyar shi ta sosu da yanda dangin da suka juya mata baya a lokacin da tafi buƙatar su. Su suka cire ta daga cikin su, su suka kyamace ta. Me yasa za mu je wajen su? Khalid ya faɗi da zafin da yake ji a zuciyar shi. Babu abin da lokaci ya koya maka ne, Hamma? Baka kallon Dada? Baka ganin kiwo tsatsanta tare da ita? Baka ji ba ne ba? Baka ji muryar ta sanda take bani labarin su ba? Baka ga zuba hawayenta ba? Da kai ne mutum na farko da zai fara nemo mata su, yayi ƙoƙarin gyara alaƙar da take tsakanin su? Kawai da kai Khalid yayi, ran shi a ɓace yake, shi yasa kalaman Naufal ɗin ba su taɓa shi ba. Ko da suka nemo gidan su Dada, da kyar Naufal ya shawo kan shi ya fito daga mota. Sai dai ba a je ko ina ba, hawayen da yake zuba daga idanuwan ƴan uwanta mata guda biyu da suka samu a gidan ya fara karya masa zuciya. Da aka je aka kira sauran suka zo suka zagaye su, sai komai yi masa wani iri, sai riƙe su suke suna faɗin, "Jikokin Dije ne, Dije tana raye." Ga baki ɗaya gidan ya hargitse da koke-koke. Da kyar suka bari suka taho su kaɗai bayan sun yi musu alƙawarin ɗauko da suka kawo ta. Dan mutum biyu cikin yayyanta maza sun so bin su, sai dai ba su shirya ba. Sun yi musu magana su kwana ne, su kuma suka ƙi. Suka dai taho da alƙawarin za su koma. Da suka hau hanya, sai da Khalid ya sauka daga gefen titi yana haɗe kanshi da sitiyarin motar na ɗan wani lokaci. Naufal bai ce masa komai ba, ya bar shi ya ɗauki lokacin da yake buƙata wajen tattara nutsuwar shi kafin ya iya jan mota suka ci gaba da tafiya. Ya ji daɗin yadda Murjanatu bata tambaye shi komai ba. Ta dai kama hannun shi ta ja shi jikinta tana yi masa rungumar da yake buƙata. Ranar ne kuma ya samu hotel inda ya kama musu na sati 2, kamar ya san Yalwa za ta dawo. Yau da ya ce mata ta shirya su taho gidan da tare, kallon shi ta yi ba tare ta ce komai ba. Ki ma sai ku gaisa. Kallon shi dai ta sake yi. Ja'an ya kira. Zan je mu gaisa amma ba yau ba. Yau ka je cikin ahalinka. Matsawa yana riƙo ta, ke ma ahalina ce. Ta sauke numfashi. Na sani, amma yau ne za ku fara haɗuwa, kuma ku duka za ku je. Baka tunanin zai yi wani iri idan ne muku zaune? Ko ne yanayi za ku shiga sai dai in yi kamar na fahimta, amma ka san ban san me kuke ji ba. Zan je idan duka kun samu nutsuwar da zamana a cikin ku ba zai yi wani iri ba. Amma da ta zo da yanzu tana zaune kusa da shi, da zai juya ya kalle ta, zai rage wannan kadaicin da yake ji na ganin Madina ta samu duk wani abu da take mafarkin samu. Duk da yanzu da ya nutsar da hankalin shi a kanta, ya kamar akwai wani abu a tattare da ita. Ta yi wani irin sanyi da bai taɓa gani ba. Bai san sanyin jikinta na da alaƙa da Salim ba ne ba. Ta dawo gida a jiya, ta samu Dada a ɗaki, sai ta ƙarasa jikinta ta kwanta tana sauke numfashi. Dada, ta kira da sanyin murya tana ɗorawa da, yayi kusa idan na yi aure yanzu? Kallonta Dada ta yi. Shi aure baya kusa kuma baya nisa a Madina, musamman a rayuwar mace. Aure kike so? Numfashi ta ja ta sauke tana rufe idanuwanta. Yanayin da take ji babu daɗi haka kawai, bugun zuciyarta ma kamar yayi ƙasa. Hamma Salim, Ta furta kamar sunan kawai ya isa ya amsa tambayar da Dada ta yi mata, da ma wadda za ta yi a gaba. Wannan karan da wani yanayi a fuskar Dada take kallon Madinar, kamar tana neman tabbacin maganar da ta ji. Salim, Salim kike so ki aura? Kai ta tsinci kanta da ɗagawa Dada a hankali tana sake shigewa jikinta. Kallon da Dada take yi har lokacin ta rasa mamaki ne take ji ko taraddadi. Ba za ta ce mamaki ba, sai dai ta ce ta yi ƙoƙarin nisanta kanta da wannan tunanin, duk da alamun da Salim yake nunawa a yanayin ziyarar shi da siye-siyen da yake yi wa Madina. Da maka cokan yadda a tare da ita halayen shi suke canjawa. Ta sha hango Madina aure, amma har ranta ba da Salim ba, da Naufal take hango mata wannan rayuwar. Burinta ya disa shi lokacin da Naufal ya aure, amma ba wai ya bace ba ne ga baki ɗaya. Kuma yanzu ta ina Madina za ta ce ta aure Salim bayan abin da Julde ya ƙoƙarin yi? Idan ta sani za ta yadda ta aure shi? Idan ta aure shi ta sani daga baya fa, za ta iya yafe wa Julde har ta ci gaba da zama da Salim din a matsayin miji? Kaddararsu mai nauyi ce ta sani. Ta ɗauka za ta tsaya ne kawai akan yaranta, amma alamu suna nuna hakan jikokin nata za ta tsallako. Wani abu da zuciyarta take tabbatar mata ba za ta iya ɗauka ba. Ke kina son Salim ɗin? Ta tambaya da wani yanayi a muryarta da ya sa Madina buɗe idanuwanta tana nazarin fuskarta. Ba kiya son shi, Dada? Kai ta girgiza mata a hankali, sai ta dago daga jikinta tana kallon cikin idanuwanta. Ba kiya suna da Hamma Salim? Madina ta yi maganar wannan karan da tabbaci tana ɗorawa da. Me yasa? Kai da take girgiza mata, wani abu take ji yayi mata tsaye a kirjinta. Ina son shi, ta farta a hankali tana jin kalaman sun zauna mata. Kafin ta miƙe a hankali tana barin ɗakin. Haka kawai tun jiya yanayin da ya ki barinta. Ta kuma rasa dalilin ta na Salim, tunda iya hange da tunanin Madina, bata ga wani abu da zai sa a guje mata auren shi ba. Idan za a yi zancen gaskiya ma, shi ya kamata a guje wa aurenta. Bayyanar iyayenta yanzu, ko da ma a ce suna cikin rayuwarta tun daga farkon. In ba kaddara ba, Salim ba irin namijin da zai kalli ta su bi ba ne in hanya ta haɗa su. Har yanzu da ta yadda za ta aure shi, tana jinjina abin da ya gani a tare da ita, yaji yana son aurenta. Duk da ta sha karanta yadda ake cewa so bai san kama ba, baya kuma buƙatar dalili. Rabin abinci ta iya ci tana miƙewa ta kai plate ɗin kicin. Da ta fito ta bayan kujerun ta bi, ta wuce zuwa ɗakinta. Inda tun da Fale dinga kallon ƙofar ɗakin, bai sa ta sake fitowa ba har suka tafi. Haka kawai sanyin ta sai yi masa tsaye a rai. Sanyin da ba ita kaɗai ta yi shi ba hayyalwa. Dan bayan ta yi sallar isha'i ta shiga ɗakin Dada, ta same ta zaune tana jan carbinta. Inda suka saba yi mata daga ita har Julla ta yi wannan karan. Tana ɗaukar shekarunta ta ajiye su a gefe, ta kwantar da kanta akan cinyar Dada, tana sauke numfashi. Dada, biki ce kin yafe min ba. Kallanta Dada ta yi. Na yafe miki tun kafin ki tambaya, Yalwa. Na yafe miki tun ranar da muka neme ki muka rasa. Na yafe miki tun ban san inda kika shiga ba. Wani numfashi Yalwa ta ja tana fitarwa. Ban san me zan ce wa Madina ba, har yanzu. Shi ma ya ce min bai san me zai ce mata ba. Dada, me zan ce mata? Ta yi haƙuri ban so barinta ba? Haukan da ne na shekara 5 ne? Wani uzuri zan bata na sauran shekarun? Ban san inda kuke ba? Ina jin kamar ban yi ƙoƙari da yawa wajen neman ku ba, Dada. Sai na kwanta a gida na bar Kabiru da wannan aikin. Amma inda na yi ƙoƙari ta ɓangare na, da na gano ku da wuri. Da na samu wasu shekaru tare da ita. Ta ƙarasa maganar da hawaye cike da idanuwanta. Ita Madina da alamu duka suka jima da nuna ita kaɗai ce rabansa a duniya, saboda bayan ita ko batan wata ba su sake yi ba, balle ya saka ran wasu yaran. A tsayin shekarun nan kuma ko da wasa Kabiru bai taɓa yi mata zancen Madina ba, kamar yana tsoron fama ta ciwon da ya san tafi shi ji. Kuka ta yi sosai a jikin Dada kafin ta iya miƙewa ta nufi ɗakin Madina bayan ta wanke fuskarta. A kwance ta same ta da littafi a hannunta, sai ta sauke littafin bayan ta ji ta zauna a gefen gadon. Ƙafafunta ta ja ta miƙe su a kai, sannan ta kamo hannun Madina tana damtsewa a cikin nata. Duk idan na ga littafi a hannun wani lokacin muna maraki ko a kasuwa sai in ta kallo, ina jin dama na iya karatu da na ce baba ya siyo min. Kallon ta Madina tai, ban iya karatu ba a lokacin, na iya na Hausa yanzu, na koya daga baya, na ga littafai da yawa a ɗakin na. Kai Madina ta jinjina, ina son karatu, ina so in zama babbar 'yar jarida. Kallon ta Yalwa take yi, tana jin kamar ta mai da hannun agogo baya. Amma ina karanta komai fa, ba sai abin da ya shafi harkar aikin jarida ba. Labarai, kimiyya, tarihi, abubuwa da yawa dai haka. Amma Salim in ya tashi siyo min littattafai akan abubuwa mabambanta yake siyowa. Idan suke yi wajen 12, Madina na bata labarin yanzu, ita kuma tana bata labarin Maraki, al'adunsu da duk wani abu da take so a garin, har da kuruciyarsu ita da Saratu. Faɗin da Saratu ta yi da rikicin Julɗe, kaɗan daga abubuwan da za ta iya tunawa game da Bukar. Labaran da Yalwa ta adana a kirjinta za ta ba wa yaranta wata rana. Labaran da ta ɗauka damar bayar da su ta wuce ta, ta samu yau. A cikin yaran ne Madina ta kalle ta, kallo na sosai ta ce, "Me yasa kika bar ni? Da zaki tafi me yasa baki ɗauke ni ba? Sai kika bar ni, me yasa kika bar ni?" Ta ƙarasa murya tana karyewa. Idanun Yalwa suka ciko da hawaye da take ƙoƙarin ganin ba su zubo ba. Tunda na dawo nake haɗa kalmomin da za su zame min uzuri, kalmomin da idan na yi amfani da su za su saka ki yafe min, za su wanke na idanuwanki, amma ban da su Madina. Ban da wasu kalmomi zan sake son kaina. Ki yi haƙuri da na barki, ki yafe min da ni miki nisa a lokacin da yake buƙata ta. Ki yi haƙuri ban zo da wuri ba, na san na makara, amma ki yi haƙuri. Gilashin da Madina ta cire tana saka bayan hannunta ta share hawayenta, kamar ta ba wasu ƙofar fitowa ne.
Riko ta Yalwa ta yi, wani irin kuka take yi kamar ba za ta daina ba. Shi yasa Yalwa ba ta sake cewa komai ba. A tsakanin kukar da ajiyar zuciyar da Madina ke yi ne ta ce mata, "Kar ki sake bari na, kin ji? Dan Allah kar ki sake bari na. Kin ga zan yi aure ma, dan Allah ki zauna." Sai lokacin da bari na ta hawayen suka zubo, ta daga mata kai. "Aure? Wa zaki aura?" Hanci Madina ta ja, murya ta ta dishe, ta yi kasa sosai saboda kukan da take yi. "Hamma Salim, amma da ba ta so, ban san me ya saka ba." Hannun Madina da ke cikin nata ta murza, wani abu na tsirga mata, wasu hawayen na neman kubce mata. "Dare yayi, ki bacci, da safe sai mu yi magana." Kai Madina ta jinjina tana gyara kwanciyarta, ta sake shigewa jikin Yalwar. Ta kuma dimtse hannunta a cikin nata, kamar hakan zai hana wani abin ya sake ƙwace mata ita. Addu'ar bacci ta karanta ba tare ta buɗe idanuwanta ba, ta tofa a hankali tana fatan ganin wayewar gari. Safiyar da ta zo mata da sabon al'amari, safiyar da za ta sake girgiza duniyarsa a karo na ba adadi, saboda kowane rai da tasa kaddarar. "Hey, Mok," ya kira a hankali cikin muryar da ta ratsa shirin studio din, tana kuma isa kunnuwan Madina, duk da hankalinta yayi nisan kiwo. Juya ta tana kallon shi, idanuwan ta tsaye a kan shi, sai dai rashin gilashin ta ya saka ba ta ganin shi sosai. Ta ƙara kankance idanuwanta kamar hakan zai wanke mata hoton shi. Yanayi ne da babu wasu kalamai da za su misalta yadda Salim ya je. Ya kamata a ce ya ɗago hannun shi ya dafe zuciyar shi da take barazanar fitowa daga ƙirjin shi saboda tsallen da take yi. Amma baya son komai ya katse mishi yanayi, komai na nufin hadda numfashin shi da yake ƙoƙarin ɗaukewa. Ta yi kyau, ba dan ba ta yi mishi kyau kullum ba, ba dan kuma bai taɓa hasaso ta da kayan mata ba. Asali ma tun kafin ya san zuciyar shi na doka mata. Duk idan zai ga mace ta sha kwalliya, sai ya yi ƙoƙarin ɗora fuskar Madina a cikin tata. "Hamma, Hamma am," ta kira shi, tana saka shi sake kallanta. A kasan daga kwalliyar fuskarta yana hangowa kuncin da bai san ta inda zai fara rage mata raɗaɗin shi ba. Kwalliyar kuma na baje mishi, har yana hango ta kwanaki 2 da suka wuce a wajen jira na asibitin koyarwa na Aminu Kano. Kanta babu ko ɗan kwali, gashin ta bai taɓa sanin haka yake ba, ya hargitse. Santsin shi ya sa wani daga cikin sashin ya barbazu ta gefe da gefen fuskarta. Ribbon ɗin da suka ta kama gashin da shi yayi baya sosai, ta yadda zaka iya ganin yalwar gashin da Allah ya mata, duk da tsayin jela a nan da yake. Wando ne a jikinta mai roba daga ƙarshen, sai rigar da ta sauka har wajen cinyoyinta. Ƙafafunta babu ko takalmi sai safa. A yanda ya kula shine ƙarshen zuwa wajen, saboda har ada tana nan. Ta kuma yanayin kumburin idanuwan da za ka gane kukan da ta ce, saboda da ya ɗauke idanuwan shi na 'yan daƙiƙa daga kan Madina, kawai da kanta kamar tana ƙoƙarin ɓoye masa hawayenta. Da tana zaune kamar kowa, Julda na kusa da ita ya kama hannunta ya tumtsa cikin nashi. Daga nesa wani zai iya cewa lallashin ta yake yi, amma shi da ya ƙara matsawa ya ga Juldan ne yake neman lallashi a wajenta. Daga Madina sai Kabir ne ya tsaye, dan shi yana bakin ƙofar ɗakin da alamu suka nuna Yalwa na ciki, kamar ƙiris yake jira ya banka da ƙofar ya shiga. Madina ta jingina bayanta da bangon wajen, kafafun shi a saitin ta suka tsaya. Kamar da ta ji ƙarasowar shi sai ta dago tana kallon shi da cikin gilashinta. Numfashi ta fara ja da bai ga sanda ta fitar ba, kamar shi take jira, kamar shi kaɗai ne zai fi kowa fahimta hargitsin da take ciki, haka ta kalle shi. "Lafiya ƙalau muka kwanta Hamma, a karo na farko mun yi hira, sosai muka yi hira. Me yasa za mu tashi haka? Me yasa zan tashi ta da ki tashi? Na kira ka baka ɗauka ba." Ta ƙarasa magana da alamar tuhuma. Ya ɓoye shi cikin mota ne da ya zo asibiti. Sai da ya tunani ya kira ta ne ya kula da haka. Da ya je ya ɗauka ba kiran da kaɗai ya gani ba, har da na Khalid, Adi, Naufal da ma Saratu. Yawan kiran yana tabbatar mishi da cewa ba lafiya ba. "Ƙirji na zafi yake," Madina ta faɗi tana kai hannu ta murza ƙirjinta inda zuciya take mata wani irin ciwo. Ta ɗauka tun akan Dada ta gama sanin meye tashin hankali. Sai asubar yau da ta tashi Yalwa ta ki tashi. Ta kunna fitilar ɗakin, ta ɗago ta ga farar fuskar ta yi wani irin haske kamar babu jini a ciki. Sai kuma da ta ga Julɗa ya ɗaga ta ya saba a kafaɗar shi kamar babu rai a tare da ita. Sannan wani abu ya rabe a cikin ƙirjinta da take jin zafin shi har yanzu. Hannun da ya kama bata yi musu bata bi shi. Ya ja ta yana ƙarasawa da ita inda Khalid da Naufal suke zaune. Ya zauna da ita a gefen Naufal ya kalle su. Tunda suka shigo asibitin babu yanda ba su yi da ita ba, shi da Khalid, musamman shi magana duniya ya yi mata, bata ko ɗaga kanta ba. Haka ya gaji ya haƙura ya samu waje ya zauna. Amma hankalin shi duka yana kanta. Salim na shigowa ta kalle shi kamar shi take jira. Bai koyi magana ba ta fara faɗa masa matsalarta kamar tana tsammanin maganinta a tare da shi. Haka kawai sai ya ji zuciyar shi ta yi masa wani iri, musamman yadda ta riko Salim ɗin bayan ya yi ƙoƙarin zare hannun shi daga cikin nata. "Ruwa zan kawo miki Madina," ya faɗi yana zare hannun shi daga cikin nata. Bai kuma daɗe bai dawo da robar wanda bata yi musu ba ta karɓa, ya ajiye mata slippers ɗin da yake amfani da su a asibitin. Sai da ya ga ta sha ruwan tukunna ya miƙa mata rigar shi, ita ma karɓa ta yi. Daga zaunen ta saka tana zuge zip ɗin. Shi ya kamo hular da take haɗe da rigar ya tura mata a saman kanta. "Ki zauna nan, kina ji na? Ki zauna. Zan je in duba in ga me yake faruwa." Sai ya ga ta ɗaga masa kai a hankali sannan ya tafi, ya shiga ɗakin. Sun fito tare da likita suna ƙarasawa ofis ɗin shi, Julda na rufa musu baya. Sai dai shi kaɗai iya fitowa saboda Madina tana jiran shi. Julda ya kasa fitowa, ya bar shi ya kifa kanshi da teburin ofishin likita. Sai dai da ya fita, ba idanuwan Madina ba ne kaɗai a kan shi, na dukkansu ne. A Ahalin shi suna jiran yi musu bayanin da bai san ta inda zai fara ba. Kasancewa ɓangaren ba nashi ba baya nufin bai da sanin kaɗan akai. Kuma tunda likitan ya kira stomach cancer last stage. Sauran bayanin ko bai yi masa ba, ya riga da ya fahimta. Ciwo ya yi rassa a cikinta, ya yi girman da babu wani taimako da za a iya yi mata a likitance. Da ya rage ɗarka mata magungunan da za su rage mata raɗaɗin da take ciki kafin kwanakin da suka rage mata su cika. Abin da kowa yake jira da ciwo babu ya tabbata a kanta. Sai dai bai gano Madina ita dan ta rasa ta ta wannan hanyar ba. Da ya gano ta, bai hango ba ta da isasshen lokaci haka ba. Hamma, mutuwa za ta yi ko? Madina da bai san ta karso inda yake ba, ta furta cikin wata irin ƙaramin murya, stomach cancer. Ya tsinci kanshi da furtawa. Tashi murya na fitowa kamar raɗa. Sai da ta haɗiye wani abu kafin ta iya ce masa, wani mataki? Numfashi ja yana fitarwa a hankali. Na ƙarshe. Rawar da kafafuwar da suka da biyar ta faɗuwa za ta yi, sai da ta daidaita kanta, ya kuma tabbatar idan ya sake ta ba za ta faɗi ba, sannan ya sake ta ɗin. Ba tare ta kalle shi ba ta ce, mutane wasu suka ce. Rayuwa a hannun Allah take, hasashen likitoci arashi ne kawai da akan samu, amma wani ya isa ya hasaso adadin da ya rage maka a duniya? Shine abin da ya tsara faɗa wa Madina, sai wani abin daban ya kubuce masa. Kwanaki, sati ɗaya idan an daɗe ko ƙasa da haka. Kafin yi saurin ɗorawa da, sai dai mu da muke da lafiyan ma ba mu da tabbas idan muna da wannan lokacin Madina. Kalaman na koma masa da wani irin firgici. Ko da ayyukan alkhairi ya shafe shekarun shi yana yi, baya jin zai iya shirya wa mutuwa a ɗan ƙanƙanin lokaci haka. Idan kuma ayyukan ba su karɓi ba fa. Kamar tuban shi da bai daɗe da farawa ba, da wani guzuri zai rayuwar barzahun da ake kira, rayuwar da tafi kowace firgici idan baka samu dacewa da rahama Allah ba. Shekaru ne da babu wanda ya san adadin su, 500, 5,000, miliyan 500 kafin a tashi duniyar a zo filin kiyama. Firgicin da yake ji yana da irin yafi wanda yake gani a shimfiɗa a fuskar Madina. Ita mahaifiyarta take ji, shi kanshi yake hangowa, zunuban shi da bai san ko yana da lokacin da zai wanke da waɗansu ba, yake tunani. Bata ce komai ba, raba shi dai tana wucewa ta tura ɗakin da Yalwa take ciki ta shiga. Bai yi ƙoƙarin binta ba, bai kuma ce kowa komai ba, tunda ya san sun ji su. Barin wajen yayi zuwa ofis ɗin shi. Wayar shi dai na tare da shi, duk mai buƙatar shi zai neme shi. Da zarar ta dai ya fita yayi musu take away sannan ya koma. Da ya ba Madina na ta kallon shi tai, kina buƙatar abinci ko ba kya jin yunwa? Ya faɗi, kai ta ɗan ɗaga masa a hankali. Ka ci da ni to. Ganin kamar yana son yi mata musu, ya saka ta ɗorawa da, Hamma dan Allah. So yake ce mata, ya ci nashi ba shi da wajen saka wani, amma sai ya kasa. Zama yi, cokalin da ya roba abincin ya yi amfani da shi yana haɗewa ba tare da ya tauna ba. Saboda da gaskiya ya ƙoshi, kuma saboda ita ya zauna ya ci abincin. Tun na safe ne da bai samu ya ci ba, yanzu ma gashi na ƙara wani saboda ita. Ya kuma zauna tare da ita har aka yi la'asar, magariba, isha'i, bai bar gefenta ba sai ƙarfe 10 na dare. Da jaddada mata in tana buƙatar shi waya kawai za ta ɗauka ta kira shi. Kai aikin ka Hamma. Inda ya kalle ta kamar baya son barin ta ne, yasa ta yi masa murmushin ƙarfin hali. Kamar tana son faɗa masa Yalwa ta tsallake ta tun bata kwana a duniyar ba, babu abin da ya same ta, kuma ta rayu. Bambancin da yake tsakanin wancan lokacin da wannan bashi da wani yawa. A wancan Yalwa bata da zaɓi, wannan ɗin ma bata da zaɓi. Bambancin kawai idan ta tafi yanzu babu taraddadi, babu duban hanya. Sun san ta tafi kenan. Sai dai ƙara kallon Madina yana son tabbatar da kanshi in ya tafi tana da sauran ƙarfin zuciyar riƙe masa kanta. Kwana biyu tsakani ta kira shi ta ce ya je tana son ganin shi. Zuciyar shi a cikin bakin shi ya ƙarasa wajenta saboda ba su fi awa ɗaya da rabuwa ba. Kafin ya farta wani abu ta riga shi. Ka aure ni Hamma. Ta farta tana mai da numfashi kamar ta yi gudu. Yana kuma hangen hawayen da ke cike tab da idanuwanta. Bata ga abubuwa da yawa a tare da ni ba, ba kuma za ta ga wasu da yawa ba. Ba na so auren mai zama cikin jerin abubuwan da ba za ta gani ba Hamma. Ka aure ni. Abin da yake son ji ne, amma ba haka ba. Yana son aurenta, aurenta ne abu na ƙarshe da yake jin zai zama cikon rayuwar shi. Sai dai bai yi wani shiri ba. Kuɗaɗen da yake da su a account ɗin shi baya jin za su ishe shi hidima aure. Yana da gida da Julɗe ya sai masa kamar kowa a gidan, amma 'yan haya ne a ciki. Ko bai ma san yaushe kuɗin da suka biya zai ƙare ba, ballantana kuma watannin da za a ƙara musu su nemi wani wajen daban. Akwai hidima da yawa a aure, ƙananu da manya, abubuwan da suke buƙatar shiri, shiri kuma yana son lokaci. A inda Madina take masa magana, baya jin yana da lokacin da zai yi duk wannan shirin. Kaji, ta sake faɗi tana kallon shi. Akwai shirye-shirye da yawa fa. Banda inda za mu zauna ga su lefe. Da sauri ta ce, duka wannan sai a yi daga baya. A ɗaura auren da ta gani, ba ta da lokacin jiran duk wannan, wataƙila mu muna da shi. Ta ƙarasa cike da wani yanayi na nuna rashin tabbacin rayuwa. Sai ya tsinci kanshi da ɗaga mata kai, yana kuma samun jilla a daren a karo na biyu. Tunda na farkon da ya same shi sai ya rasa abin da zai ce masa. Da ya kalle shi ma wani zafi ya ji ƙirjin shi ya ɗauka. Saboda tunda abin ya faru ba su haɗu haka su biyu kawai ba. Duk haɗuwar da suka yi a cikin su babu mai nutsuwar dawo da ranar balle su fahimci junansu. Sai dai Salim ya haɗe wani abu da ya ji ya tokare da wuyan shi, sannan muryar shi can ƙasa ya ce, ina son Madina Daddy, ina son ta, zan aure ta. Tun daga babanta yanzu ka neman min aurenta a wajen shi. Kamar Julda ba zai magana ba, ya nisa ya ce, ita tana son ka? Kai Salim ya ɗaga masa, shikenan zan yi masa maganar.
Numfashi Salim ya sauke a hankali yana miƙewa daga zaman da ya a gefen gadon Julɗa. Har ya kai ƙofa Julɗe ya kira shi. Salim. Tsaye hannun shi riƙe da handle ɗin ƙofar kafin a hankali ya juya. Kai haƙuri, kai haƙuri, duk da yin haƙurin ba zai goge hoton da na dasa a zuciyarka ba. Kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri. Bai ce komai bai buɗe ƙofar ya fice, saboda bai san me ya kamata ya ce ɗin ba. Ya haƙura? Bayan zuciyar shi zafi take kamar za ta ƙone? Bayan bai sanya zai kalle shi bai ga hoton shi yana tsaye yana ƙoƙarin haramta masa Madina ba. Lokaci na tafiya da komai, haka mutane suke cewa. Ina da yaƙinin ko lokacin ba zai tafi masa da wannan mummunan hoton ba. Sun yi maganar ne shi da Julde ba tare da hango za su tashi da ciwon Yalwa ba. Da kuma ya same shi a karo na biyu, sai ya nutse yana nazarin fuskar shi, yana ganin ramar da take idanuwan shi kamar tare suke jinyar da Yalwa. Inda ya amsa gaisuwar shi da wani irin sanyi na saka zuciyar shi matsewa a cikin ƙirjin shi. Daddy, ko jikin ne? Kana shan magungunan ka kuwa? Murmushin ƙarfin hali yana faɗin. Wannan magungunan ba za su yi ciwon da yake damuna ba, Salim. Ya aka yi? Numfasawa Salim ya kamar ba zai faɗa masa ba saboda yanayin shi ya yi masa wani iri. Madina ta yi min magana, tana so a fara ɗaura auren, komai sai ya zo daga baya. Tana so mamanta ta gani kafin. Ya kasa karasawa saboda yadda ya ga wani irin abu ya girma a cikin idanuwan Julde, kafin ya lumshe su a hankali yana sake buɗewa. Zan yi wa Kabirin magana anjima idan na shiga asibiti. Cewar Julde, duk da ya kula Kabirin yana zallewa haɗuwa da shi, kuma a wannan gabar bai ga laifin Kabirin ba. Ran da ya fito daga ɗakin likitan nan bayan ya tabbatar da ciwon Yalwa ba mai warkewa ba ne ba. Kan shi ɗaya inda Kabiru yake tsaye ya nufa, yana shaƙo shi da dukkan ƙarfin shi kafin ya soma jijjiga shi. Ka dawo min da ƙanwata yadda ka gudu da ita, Kabiru. Ka dawo min da ita yadda ka bar Maraki da ita. Snowfall kasa kwata Kabiru suka yi, sai da ta zo ta kama shi sai ya kasa yi mata musu. Ya saki Kabirin ya barta ta ja hannun shi ta zaunar da shi. Da ya fashe da wani irin kuka ma ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba. Zama ta kawai a kusa da shi. Sai dai a 'yan kwanakin nan ya kasa hana idanuwan shi bin Kabiru da harara da haɗuwar da za su yi. Amma yanzu da ya fara samu da zancen Salim da Madina kafin ya fara yi wa Kabiru maganar. Na sani Madina ta faɗa min, ba kuma kinta da Salim da ke yi ba. Abin da zai je dawo ne nake gujewa. Ina tsoron wata ƙaddarar Julde. Kan shi a ƙasa idanuwan shi cike da hawayen da suka zame masa abokai a satukan ya ce, Wace irin ƙaddara ce ba mu gani ba, Dada? Akwai wata fuska ta ƙaddara kuma da ba mu gani ba? Numfashi da sauke, Allah ya mana jagora ya sa alkhairin juna ne. Ta furta da wata irin sanyin murya. Da ya samu Kabiru ma suka zauna yi masa maganar, nisawa yana amsawa da, Yaran duka naka ne, Julde. Duka yaushe na shigo rayuwar Madina da nake da bakin ciwo a cikinta? Kai Julde ya girgiza masa. Ba na son ka, ka sani. Ba na jin akwai wani dalili da zai sa zuciyata ta soka. Amma dan ka zo rayuwata a makare ba zai canza matsayinka ba. Shi yasa nake tambayar ka, nake nemo wa ɗana auren yarka Madina. Muryar Kabiru a karye ya ce, Na bashi. In dai baki na ake so a ji, na bashi Madina. A ranar Juma'ar bayan sallar Isha'i a masallacin, Julde, Kabiru, Salim, Naufal, Khalid, limamin da ya jagoranci sallar da mutanen da suke cikin masallacin suka zama shaida. Aka ɗaura auren Salim da Madina akan sadaki 100,000 da sadakin da Julde ya bayar daga aljihun shi. Za kuma ka ga mamakin da yake shimfiɗa a fuskokin su Khalid, musamman Naufal da ya ji kamar an sako masa da wani dutse a saman kai. Tunda ban san da zancen ba, ɗaurin aure kawai suka ji kamar ashirin fim. Wanda raba idanuwa babu abin da suke yi har Julde ta sa su a gaba suka fito daga masallacin. Dama kiran da ya musu kenan don su ƙara zama shaida a auren Salim da Madina. Sun ƙara tabbatar da iya kiran kenan ganin bai musu bayanin komai ba ya nufi hanyar gida. Kabiru kuma da ya fito suka ƙarasa gaisawa a waje, shi ma sallama ya yi musu, yana wucewa ya koma asibitin da zai je. Ni kaɗai ne ban san da maganar nan ba? Nufil ya faɗi na kallon Khalid. Fuskata ta yi maka kama da na san auren nan bajo. Kai Nufil ya girgiza masa, yana jin shi wani iri. Tare za ka karasa cikin gidan suka shiga motar Khalid ya mai da shi hotel ɗin da suke zaune shi da Murjanatu. Khalid kuma ya kamo hanya ya dawo gida ya nufi ɓangaren su, inda ya samu Salim zaune a falo da kofin shayi a hannun shi. Ya kai bakin shi yana hure iska a ciki a hankali. Ka faɗi abin da yake zuciyarka, Khalid, tun a masallaci nake jin idanuwanka suna bina da kallo. Kallon nashi Khalid yake yi kafin ya girgiza kanshi a hankali na rabawa ta gefen kujeran da nufin karasawa ɗakin shi. Khalid, Salim ya kira cike da kashedi. Juyawa Khalid din yayi. Me zan faɗa maka da baka sani ba, Hamma? Ta yadda baka dace da Madina ba? Yanda in har baka shirya gyara halayenka ba kai sahihin duba ba za ka taɓa dacewa da ita ba? Ko tsoro na zan faɗa maka na gudun kar ka sake karya mana zuciyoyin da suke a karye. Rantsa idanuwa Salim yana haɗe sa a hankali. Bai san da zai fara faɗa wa Khalid ko bai auri Madina ba, yayi hannun riga da bin wasu matan. Ya ga kunyar duniya a tare da Julde, kuma a iya idanuwansu kunyar ta tsaya. Har yanzu idan ya fita wajen mutane suna gaishe da shi, suna kallon shi da rigar mutuncin nan. Ba shi da ƙwarin gwiwa tsayawa a gaban Allah da taron da waɗannan, kamar yadda ba shi da kalaman amfani da su wajen yi wa Khalid bayani. Maganganu na ba su da yawa, Khalid, ka sani, banda abin faɗa maka, zan ce maka na daina, ina ƙoƙarin rage zunubaina. Ba kuma saboda Madina ba, da soyayyar ta raina nake laifuka na, ba dan ita na bari ba, na bari dan kaina da lahirata. Wani irin numfashi Khalid ya sauke. Allah ya yafe mana ya ci gaba da yi mana jagora. Allah ya sa alkhairi da albarka a aurenku.
Kai Salim ya jinjina yana amsawa a cikin zuciyar shi. Khalid ya ce auren su shi da Madina. Kaddara ta rantsi a kansu. Hannun ta saka cikin na Salim ba shi ba ne karo na farko da hannuwansa ya shiga cikin na juna. Amma yadda ya dimtsa yatsunta yau, sai ta ji kamar an halitta musu wajen zama a cikin nashi ne. Da ya ɗan juyo ya kalle ta, sai ya ɗago ɗayan hannun shi yana goge mata jin bakin da ya haura gefen leɓanta. Da yatsan shi yana yawatawa da idanuwan shi akan fuskarta, kamar yana neman wani abin da bai yi mishi ba ya gyara. Kafin ya ɗan ɗaga kai alamun komai yayi, ya ja hannunta. Amma ba na gani sosai, ta faɗi saboda komai yayi mata dishi dishi. Ya saka gilashin ta cikin aljihun shi, so take da gan shi sosai. Yau da ya saka babbar riga ɗinkin farar shadda, sai kula shi da aikin shaddar da suke ruwan ƙasa mai cizawa. Ita ma farar riga ce a jikinta da ba za ta ce ga tsafin da adadai a cikin kwana ɗaya aka ɗinka rigar ba. Sai ɗan kwalin da aka ɗaura mata shine ruwan toka, aka yafa mata bridal net fari, ya sha duwatsu ruwan toka masu ƙyalli. Fuskar da take ji ta mata nauyi da kwalliyar da aka yi mata, sai dai bai kai nauyin da take ji a zuciyarta ba. Ni ina ganin mana komai. Da riƙo shi ta sake yi, har sai da ya tsaya yana kallanta. Ta tura bakinta da ya sha jan baki tana saka jikin shi ɗaukar ɗimi. Ina so in ganka. Numfashi ya sauke na janta har gaban motar shi. Ya saki hannuwanta yana zagayawa cikin motar. Ya ɗauko sabon gilashin da tuntuni ya zaɓi frame da ya tambaye ta awa. Ya manta ne saboda abubuwan da suka tara masa bai je ya karɓa ba. Buɗe ɗan akwatin ya ciro shi yana zagayawa ya same ta inda take tsaye. Da kanshi ya saka mata madaidaicin gilashin da ya zauna a fuskarta yana yi mata kyau. Da ta kalle shi da mamaki a idanuwanta. Ba na son wannan frame ɗin naki. Yana kare min rabin fuskarki. Dariya ta yi mai sauti tana kallon shi sosai. Ta san yana da kyau, yana cikin irin mazan da ko a titi sai ka yi sa'a zaka ga gicin su. Sai dai yanzu da waya ta wadata a hannuwan mutane, to za ka ga hotunan maza irin Salim na yawo a social media, musamman group na mata ana musu laƙabi da mazajen Nobel. Bambancin kawai yawancin mazajen Nobel sun san suna da kyau, suna kuma da jin kai, sai kuɗi zunzurutun kuɗi da Salim bashi da su. Ga su muskilai na bugawa a jarida, Salim kuma hayaniya ce baya so, amma yana magana, yana hira a zababbun wajaje da kuma zababbun mutane. Sannan Sam yana yi kamar bai san yana da kyau haka ba. Ka yi kyau, ta tsinci kanta da furtawa a hankali. Dariya yana buɗe mata motar ba tare da ya ce komai ba. Shiga ta yi ya rufe murfin, sannan ya zagaya yana shiga. Sun so kama waje ne don yin walimar da hotunan su, amma Yalwa ta ce inda ba za ta takura musu ba, a yi a gidan Julɗe. Suka amince, tun daga cokan walimar don ta gani aka shirya ta. Idan a cikin gida take son ta kasance za su yi hakan. Dama da gidan likita ya ba su aranta na awanni 3. A cewar shi jikinta ya raunin da take buƙatar taimakon likitoci kowane 'yan mintuna. Da suka ƙara sa harabar gidan ya yi fakin, yana fitowa ya ga su Khalid a tsaitsaye, sai Ada da waya a hannunta, bakinta ya ƙi rufuwa. Kusan zai ce shi kaɗai fi ta farin ciki da auren. Hamma ta kira tana yin wani iri da fuska kamar mai sanyin kuka. Murmushi kawai yana buɗe Madina ƙofar, ya miƙa mata hannu. Gani yadda take kallon shi ya sa shi kamo hannun nata kawai yana ɗago ta ya taimaka mata ta fito daga motar. Cewar Khalid yana saka Salim harare shi. Ina mai hoton ne wai? Ya zo nan ya fara haska min su ya baro tsofaffin can dan Allah. Khalid ya faɗi yana juyawa ya shiga cikin gidan, ya kira mai hoton. Tare da Nofal da Murjana suka dawo. Ita ma dogon riga ce a jikinta, kalar ruwan toka mai cizawa. Ta yi kyau, amma bakin kyanna ta Madina ta gani. Ga ta ƴar gayu, ɗinki riga iri ɗaya da na Ade. Ita ce ta ƙaraso tana ɗan rungume Madina da faɗin, ina taya ki murna. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo muku kashi na 29. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na.